Ya kamata su kula, ita siyasa mugun wasa ce, dirty game ne. Idan ka yi wasa, 'yan siyasa za su haɗa ka da 'yan uwanka, abokan kasuwancinka, abokan sana'arka, kai har da danginka ma sai su haɗa ka. Amma su waɗanda suka iya siyasar a can a junansu, in sun haɗu suna ɗaukan mu shawara kai, su ci abinci tare, su yi hira tare, su tafi yawon duniya tare, amma mu mu zo mu yi gaba tsakaninmu. To sai mun yi taka tsantsan. Kada mu ɗauka akwai wani ɗan siyasa wai da za mu so shi 100% kuma ya so mu 100%. Ado Ahmad Gidan Dabino MON marubuci ne, mai wallafa, mai shiryawa da ba da umarni, mai kuma fitowa a matsayin ɗan wasa. Ina da shekara 62 yanzu a duniya. Ina da ilimin professional diploma in mass communication. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya shida. Na kuma yi rubuce-rubuce kamar 30 da wani abu wanda an buga su suna kasuwa. Fina-finai kuma na shirya sama da 20 na kamfanina, banda waɗanda na shiga na mutane. Dukansu adabi ne, da wasan kwaikwayo da waƙa da zube, dukansu adabi ne. Kuma na fara su a lokaci ɗaya, shekarar 1984. Na fara da ƙungiyar Gyaranya a matsayin ɗan wasan kwaikwayo na dandali. Na fara rubutun gajerun labarai a wannan lokaci wanda nake aika sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus, wato DW. Saboda haka kaga na fara a lokaci ɗaya, ina wasan kwaikwayo ina rubutu. To amma kuma shiga in yi taka rawa a matsayin jarumi sai 1990 ne na shiga fim ɗin Inda So da Ƙauna, wanda ni ne mai ɗaukan nauyinsa. Tunda harka ce ta adabi, ina rubutawa in sa mutane su zama jarumai, ni kuma yanzu ni ma na zama ina fitowa a matsayin jarumi. Na farko shine ka tsaya in za ka yi abu ka yi shi da gaske, ka ɗauke shi za ka yi shi da gaske, to za ka ga ka kai ga cin magaci. Amma ba ka fara ka watsar, ka kama wannan ka watsar, ka kama wannan ka watsar ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ka zama kana sa Allah a cikin lamarin ka duk wanda ka sa a gaba. Sannan ka zama mai gaskiya da amana da kuma taimakon waɗanda suke neman taimakonka a wannan fage da kake ciki. To a da ba mu da yawa. Zan iya tunawa an a fagen rubutu ne da an ka ce Hajiya Balaraba Ramat, Ado Ahmad Gidan Dabino, Ɗan Azumi Baba, Bala Anas Babinlata da sauran 'yan kaɗan daga ciki, kuma kafin ka lissafo mutum 10 ma sai ka daɗe. Amma yanzu akwai marubuta dubunnai waɗanda suke rubutu, wasu an san su, wasu ba a san su ba. Kaga nan bambanci, da akwai ƙarancin masu rubutu, yanzu ku sun yawaita. In ka zo akan harkar wasan kwaikwayo, a da in ka zo kana lissafin jarumai ka ce Ibrahim Mandawari, Adamu Ƙofar Masoyi, Ado Gidan Dabino, Bala Anas da sauransu. Shi ma za ka ga kafin ka lissafo jarumai guda 10 sai ka tsaya kana ta tunani. Amma yanzu jarumai ban san adadin da zan ce suna nan a fagen wasanni ba ko shiryawa fina-finai. Saboda haka akwai bambance-bambance na ƙarancin masu yin aikin a baya da kuma yanzu da suka yawaita. Sannan a baya akwai ƙarancin kayan aiki da fasaha ta zamani wanda ba kamar yanzu ba.
In a rubuce ne, in littafi na na farko Hattara Dai Masoya, amma ba shi na fara bugawa ba. Inda So da Ƙauna shine na buga 1990, yanzu shekara 36. Kuma wannan littafi a iya ƙididdigar da na iya riƙewa, na sayar da kwafi sama da 500,000. An karanta littafin a Wisconsin University da ke America, an karanta a SOAS da ke Ingila, an karanta a Germany kamar cikin Cologne da Hamburg da Berlin. Sannan ka tafi irin su Warsaw University da ke Poland da an karanta. To kaga shine wasu mutanen suke cewa da Turanci best selling Hausa novel. Daga 1990 zuwa yanzu ban san wani littafi na sa'o'ina wanda aka sayar da kwafi 500,000 ba. Ban san wani littafi wanda aka mai da shi fim aka fassara shi kuma da Turanci, The Soul of My Heart. Wato abu uku: an yi shi da Hausa, Inda So da Ƙauna, an kuma yi shi da Turanci, The Soul of My Heart, an kuma mai da shi. Akwai ƙalubale gaskiya, saboda tunda aka samu marubuta na online, wato online writers, sai ya zama rubutun an rage darajarsa, saboda za ka ga yara matasa suna rubuta labarai su saka online kyauta, wasu su karɓi 'yan kuɗaɗe wanda kama daga ₦200 zuwa 1,000. Ba kowane marubuci ko marubuciya ce take iya sai da littafi, ko in ce ta sa a bata naira dubu biyu biyu ba. Amma a haka sukan ɗan samu abin da suke samu, 'yan dubunnan nairorin da za su samu waɗanda suka samu karɓuwa a wannan fage. Amma a da in ka rubuta littafi ka buga shi, za ka ga an sayar da dubunnai da yawa, kuma za ka ga ana karanta su a rediyoyi na cikin gida da waje. Za ka ga ana karanta su a wurare dai mabambanta. Amma yanzu sai ya zama kuma an samu ci gaba, amma na mai haƙar rijiya. An kashe harkar wallafa a wasu wuraren. Na ce wallafa na yanzu, kafin ka ga mutum ya buga labari, littafi, novel, ya kai an buga ya kai shi kantin saida littattafai, sai ka daɗe, saboda kantinan ma sun mutu masu saida irin waɗannan littattafan. Mafi yawa kashi 90% babu su, ko kuma sun sauya salo sun koma saida littattafai na manhaja, wato waɗanda aka sa su a cikin syllabus kamar na 'yan sakandare ko exercise ko bio da sauran makamantansu. Kaga ci gaban ya kawo rushewar wani kasuwanci na wallafa, na saida littattafai, na kaza na kaza. Ni na san lokacin da 1990 da wani abu, akwai wanda yake zuwa daga London, ko in ce daga UK, a Ingila, duk shekara, ana ce ma David Hagg, yakan zo ya sayi littattafai da aka samu a shekara ɗaya, ya saya ya tafi da su. Shi kuma a London, ko in ce a Ingila, yana saidawa ga mutanenmu 'yan Afirka da suke zaune a wurare daban-daban, kuma ta hanyar sakawa a aika by post. Babban matsala ita ce ta kasuwancin fim. A mafi yawan mun dogara da YouTube channel da ake da su, amma ba mu da kasuwa a tashoshi na satellite da ke sauran sassan duniya. Wato na ce haka, kamar irin su Netflix da sauran Amazon da sauransu, za ka ga fina-finanmu na Hausa 'yan kaɗan ne, 'yan ƙalilan ne. Ba zai wuce a ce ko irin 5 ko 3 ko 1% ba ma na irin fina-finan da ake nuna a wannan tashoshi. Za a ce fina-finan Hausa sun samu shiga. Kuma su ma mafi yawa na fina-finan Hausan da suke samun shiga ba na mutanenmu na 'yan arewa ba ne. 'Yan kudancin ƙasar nan ne za su zo da kuɗinsu a jaka, su zo Kano ko Kaduna ko Jigawa ko Bauchi ko wani guri dai, su shirya fim ɗin, su yi labari namu, ƙila su wakilce mu daidai, ƙila su wakilce mu ba daidai ba, su je kuma su samu kuɗin su, su yi tafiyarsu. To wannan ita ce babbar matsala wadda nake hangen ita Kannywood tana da wannan. To yanda nake gani shine haɗin gwiwa, collaboration.
Mafi yawa mu mun ɗauka kawai mutum ɗaya shi zai yi fim. Amma in ka je cibiyar fim ɗin ta duniya, Hollywood, za ka ga kamfani 10 suna iya haɗuwa su yi fim ɗaya. Kamfani biyu na iya haɗuwa su yi fim ɗaya, uku, huɗu, biyar. Saboda idan za ka yi fim na naira miliyan 100 ko miliyan 200, in kai kaɗai ne za ka yi, wataƙila sai ka ji jiki. Amma idan ka samu mutum 10 kana neman miliyan 100, to ka ga kuɗin za ku rarraba ne a junanku kuma ku yi shi kuma ya zo ya karɓu. Wani lokacin in kuka haɗu kuka yi abin na mutane da yawa ma, ya fi samun nasara da karɓuwa saboda kowa da basirar da zai kawo, kowa kuma yana ƙoƙarin ya ga kuɗinsa sun dawo. Amma in kai kaɗai ne, wataƙila kana jin kai kuɗinka ne, duk abin da ka ga dama za ka yi, to wannan sai ka ga an samu ɗan koma. Don haka lallai akwai buƙatar haɗin gwiwa, sannan kuma gwamnatocinmu su ma su kula da masu wannan sana'a tunda sun samar wa da 'ya'yan ƙasa ayyukan yi, an rage talauci da zaman banza da sauransu. Wannan ita ce hanya da nake ganin za a iya samu. To wannan wani abu ne na rayuwata wanda nakan yi abu uku a lokaci ɗaya amma wasu ba za su iya. Ina kallon talabijin, ina hira kuma ina rubutu. Ba kowa yake irin wannan ba. Ka gane abin da nake nufi? Ga talabijin ina kallo kuma ina magana da kai kuma ina iya rubutu, kuma kowanne zan baka bayaninsa. Abin da na kalla a talabijin ɗin da hirar da nake da kai da kuma abin da na rubuta. Ba zan rubuta ma shirme ba. Wannan ita ce baiwar da wasu ba su san ina da ita ba, kuma ba ƙila cikin mutane ma ba mu wuce kashi 10% ba. A yanzu haka akwai littafi na mai suna Daƙiƙa 30. Na gayyato marubuta 'yan uwana kamar Bilki, Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, Binta Rabi'u Sifikin, Rabi'u Muhammad Abu Hidaya, Mustapha Adam Muhammad da ni kaina da kuma wata yarinya Yusra. An ɗau littafin nawa wajen mu bakwai kenan ko shida, mun mai da shi wasan kwaikwayo mai dogon zango wanda mun daɗe da yin rubutun. Amma kuma ni ka san ko a da kamfanina ƙila a shekara yayi fim ɗaya ko biyu, sanda ma nake shuhurar yin fina-finai kenan. Bana yin fim da ya wuce ƙwaya biyu a shekara. Da ni a ganina ba yawan yin fim ɗin ba ne samun abin. Ka yi ƙwaya ɗaya in ya samu nasibi sai ya daɗe ba a manta da shi ba. Amma dai ina sa ran wannan in Allah ya yarda zan yi shi, amma ina nan ina ƙwaƙƙwaran shiri wadda ko da na fito da shi za a ga jinkirin da na yi da tsawon lokacin da na ɗauka ban shirya fim da kaina na kuɗina ba ko na kamfanina ba, sai dai na mutanen da nake ta shiga. To in Allah da za a ga jinkirin ya zama mai amfani. Abin da ya kamata su kula, ita siyasa mugun wasa ce. Dirty game. Idan ka yi wasa, 'yan siyasa za su haɗa ka da 'yan uwanka, abokan kasuwancinka, abokan sana'arka, kai har da danginka ma sai su haɗa ka. Amma su waɗanda suka iya siyasar a can a junansu in sun haɗu suna ɗaukan mu shawara kai, su ci abinci tare, su yi hira tare, su tafi yawon duniya tare, amma mu mu zo mu yi gaba tsakaninmu. To sai mun yi taka tsantsan. Kada mu ɗauka akwai wani ɗan siyasa wai da za mu so shi 100% kuma ya so mu 100%. Kasuwa ce ta buƙata. Ya kira ka kana da baiwa ko ka shahara ko ka yi suna ko kai kaza, zo kai tallansa ya biya ka, ka tafi ka dawo masana'antar. Ni na yi waƙoƙi. To a mafi yawa rubuce-rubuce na littattafai, Inda So da Ƙauna akwai waƙoƙi, Wani Hani ga Allah akwai waƙoƙi. Sannan na tattara waɗannan waƙoƙin na mai da su littafi, na sa masa suna Dausayin Fasaha, wajen shafi 70. Na yi wasan kwaikwayo, na yi zube, na kuma yi littafin waƙa. Sannan kuma na taɓa rera waƙa guda ɗaya a cikin fim ɗin Inda So da Ƙauna. Wataƙila mutane za su, in sun kalli Inda So da Ƙauna, za su ji akwai wata waƙa da ake cewa "Salamu alaikum mutanen gari inda so da ƙauna. Salamu alaikum mutanen gari inda so da ƙauna." Wannan waƙa ni na rubuta ta Ni kuma da Nasiru Ishaq Gwale, Allah ya ji kansa, ɗan aljan, shi ya kiɗa, ni da Aminu Hassan Yakasai muke wannan waƙa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To banda wannan waƙar ban taɓa yin wata waƙa da murya ta ba wai an sa mata kiɗa. Amma nakan rubuta rubutacciya. Kwanakin baya na shiga wata gasa a jami'ar Ɗan Fodiyo University da aka yi akan tsaro, matsalar tsaro, kuma na shiga da waƙar da na yi wadda na sa mata "Wayyo Ƙasata". To ina rubuta waƙoƙi amma bana iya rera. Ƙila muryar ta ce kamar gogen tsumma ba daɗi. Ƙila shi yasa bani da abinci a cikin karantawa rera.
DW Hausa, Hausa, Hausa.